Sha sha sha, bola, kwata. Duk irin makircin da kike shiryawa zan iya jurewa, amma muddin zaki saka mahaifiyata, to wallahi sai na nakasta ki a cikin gidan nan.
Lalle wuyanka ya isa yanka. Da ka iya samun dama haka ɗauki hannu ka mare ni. To wallahi Allah kenan ka tsokalo tsuliyan dore a gidan nan, sai na kunna maka gobaran da sai ka daɗe baka samu ruwan kashe shi ba wallahi. Wallahi sai ka yi da na sanin haifanka a doron ƙasar nan.
Matata ta cuce ni, matata ta cuce ni. Eh, matata da na aura ta cuce ni, ta jefa ni cikin yanayi mai muni. Bacin rai da kana kaya afka mini, Allah shi kaɗai yakan iya fanshe ni.
Ni dai ba na so a ce ka zarge ni, dan na san ba ni yi maka mai muni. Kar ka manta da alƙawar wanda ka yo mini, kai ka rantse kishiya ba ka daɗo mini.
Zan feshe ka in ka yarda ka aure ni, na san ƴan uwanka za ku su tarbe ni. Zan fi daga awan ga hali mai muni, babu mu zanta iyaye ni a gare ni. Na aminta kwalla share mini, domin kin wadata komai a gare ni. Rayuwa tana baki aje mini, na san zaki damƙi amana saye mini. Zaki ja da duk wanda ya far mini, in nai laifuka gare ki ki yafe mini. Garkuwa gare ni ki kare mini, abadan kar ki bar magauta saye mini.
Ni dai ba na so a ce ka zarge ni, dan na san ba ni yi maka mai muni. Kar ka manta da alƙawar wanda ka yo mini, kai ka rantse kishiya ba ka daɗo mini.
Kada ka damu komai ni zan maka, hawayen da ka zubar zan share maka. Sahiban mu barkanka da warhaka, ba na so na ganka a cikin kunci haka. Ban haɗin ka zo tashi mu je daka, rarrashin ka zan yi barkukan nan haka. Daina ma tunanin wancan haka, tunda ta zama cuta ni na zama magani. Eh, matata da na aura ta cuce ni, ta jefa ni cikin yanayi mai muni. Bacin rai da kana kaya afka mini, Allah shi kaɗai yakan iya fanshe ni. Zan feshe ka in ka yarda ka Jahilci ya sa kike ta yi mini isigili. Tambaɗar ki kam ta kai minzili, kuma ba kya da tarbiya, babu kyan hali. Kin ta haihuwa tsabar gilli, kika ce ko kaɗan ba ki biɗar ahali. Kin raba ni da ummi na, kin gani, kin cuce ni, rabbana zai saka mini.
Zan feshe ka in ka yarda ka aure ni, na san ƴan uwanka za ku su tarbe ni. Zan fita ga awon ga hali mai muni, babu mu zan ta iyaye ni a gare
ni. Eh, matata da na aura ta cuce ni, ta jefa ni cikin yanayi mai muni. Bacin rai da kana kayi afka mini, Allah shi kaɗai yakan iya fanshe ni.
Ni dai ba na so a ce ka zarge ni, dan na san ba ni yi maka mai muni. Kar ka manta da alƙawar wanda ka yo mini, kai ka rantse kishiya ba ka da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki mana. Ki mana. Ki mana Fati.
Munin mafarki Zaidu ya ka mafi muni. Hello Zaid, ya aka yi ne?
Ashe ba da gaske ba ne kenan.
Ban gane me kake nufi ba, ban fahimce ka ba Zaid. Mafarki ba gaskiya ba ne Zaid. Shi yasa duk ka ɗaga hankalinka saboda ka yi mafarki?
Mafarki ne da ke wanda ya tada min hankali.
Kaga Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nisance mu da mu yanta mafarkinmu mai kyau ko mara kyau da sadaka, tare da neman dacewa ko neman kuɓuta daga sharrin mafarkin. Sannan ya ce mu bayyana mafarki mai kyau, mu ɓoye mara kyau.
A gaskiya abin ya tayar min da hankali matuƙa. Kin san wani irin mafarki ne kuwa?
Bai dace ka sanar da ni abin da ka riska a mafarki ba, alhalin mai muni ne. Mu dai roƙi Ubangiji Allah ya tsare mu daga dukkan sharrin mai sharri.
To Allah ya kare mu.
Insha Allah Umma, komai ya kusan zuwa ƙarshe. Na ɗau alƙawarin zan kula da Zaid, kuma zan kare martabarsa. In ba shi farin ciki mai ɗorewa. Sannan baƙin cikinsa zan maida masa shi zuwa farin ciki.
To, Ubangiji Allah ya baki ikon cika alƙawarin da kika ɗauka.
Amin Umma.
Kuma Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin Umma.
Allah ya sa mu gani. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, na gode.
Hello, Mr. Kevin, kana lafiya? Akwai wani staff ɗin Shamsu. Abin a hannun shi yake, shi yasa. Wallahi a hannunsa yake, ba matsala. To shi kenan, yanzu abin da za a yi, a'a, saurara da Allah, babu matsala. Wallahi za a turo da kuɗin nan. Kawai ka dai signing out. Kaga kuɗin yana zuwa, kaga komai ya kasance is already ready, okay? Mr. Kevin, baka da dama wajen kuɗi wallahi. Eh? Yawwa, to let me tell you one thing. Wannan karan fa sai na tabbata an turo da kayan su nan zan fly. Eh. No, everything is ready. Kawai ni fa shi kawai nake jira. Yes. Yes. Okay. Thank you very much. Na gode. Please, my regard to the family.
Ranka daɗe, haka shi.
Lafiya lau. Ya shirye-shirye?
Alhamdulillah. Muna nan mana tsaye, ranka daɗe.
Allah ya ba da sa'a. Ina Shamsu?
Ya je break.
To idan ya dawo, ka ce don Allah ya ƙoƙari ya tura mutanen nan kayan su. Ka ji ko?
Sha sha sha, bola, kwata. Duk irin makircin da kike shiryawa, zan iya jurewa. Amma muddin zaki saka mahaifiyata, to wallahi sai na nakasta ki a cikin gidan nan.
Lalle wuyanka ya isa yanka. Da ka iya samun dama ka ɗauki hannu ka mare ni. To wallahi Allah kenan ka tsokalo tsuliyan dore a gidan nan, sai na kunna maka gobaran da sai ka daɗe baka samu ruwan kashe shi ba wallahi. Wallahi sai ka yi da na sanin haifanka a doron ƙasar nan.
Gaya miki kuma, aure na nan daren daƙam, kuma zan yi shi ko ba jima ko ba daɗe. Kuma na tabbatar miki da cewar daga ranar da ta shigo gidan nan, to ki fara lissafin kwanakinki, dan ba za ki daɗe ba za ki bar gidan nan.
To shikenan, ni kuma wallahi sarki Allah ke ne maka alƙawari, tana shigowa gidan nan kwananta ya ƙare.